'Yan Kala Kato da duk wani ɗan iska, ku banmu da shi, ko kuma ku tattaro waɗanda suke na waje, kun gane ai, ku ci gaba da yi. Mu kuma waɗannan ku banmu da su. Shi yasa mu ma ba za mu shiga naku ba, kuma ku banmu da su.
Baban Chinedu da sauran 'yan uwansa masu da'awa zuwa ga addinin Musulunci sun kai ziyara zuwa ga Sheikh Ustaz Ibn Al-Qasim Asadul Islam garin Abuja, da kuma ziyaransu zuwa wajen Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda duka da mu haɗa ku da wayannan bidiyo. 'Yan uwa musulmi, yana da kyau ku taimaka wa addinin Musulunci. Wayannan bayin Allah da kuke gani sun yi ƙoƙari wajen samo wani coci a cikin garin Kano da aka musu talle, aka sa mishi kuɗi naira miliyan 50. Sun fara iya bakin ƙoƙarinsu wajen neman taimako don ganin an haɗa kuɗi an sayi wannan coci da yake cikin garin musulmai, domin ana karantar da waƴanda aka musuluntar da su, domin su aikinsu dama musuluntar da mutane ne. Waƴanda aka musuluntar da su da aka wasu wajen babban coci ne da a karantar da su addini, a koya musu sana'a, yanda ba za a zo a ƙara yaudaransu su sake ridda ba. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, da mu nuna muku account number waƴannan bayin Allah waƴanda suke neman wannan taimako na kuɗin sayen wannan coci. Da an tsaya akan naira miliyan 50 ne, amma yanzu sakamakon wata coci ta zo ta taya shi akan naira miliyan 58, an ce sai mai miliyan 60 ne da ya sayi wannan coci. Yanzu haka sun haɗa kusan miliyan 10 kamar yadda suka faɗa. Insha Allahu ga nan account number su nan, da ku iya turawa da gudunmawanku komin kashinsa, abin da Allah ya hore wa mutum. Wannan shine ake kira da sadaqatu jariya. Sadaqatu jariya. Wannan coci akwai babban hall a cikinta wanda za su mai da shi masallaci, akwai wurare wanda za su yi amfani da shi wajen karantar da mutane a ciki. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari, mai 100, mai 50, mai 1,000, mai 100,000, ko ma nawa ne, a yi ƙoƙari a taimaka fi sabilillahi. A ƙarshen wannan bidiyo nasu da su karanta muku account number ɗin da ake saka wannan kuɗin da bakin su, da bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, sai ku daure ku taimaka. 'Yan uwa, idan yanzu kuka fara cin bidiyo da bidiyon wannan tasha mai suna Tashar Musulunci TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing domin ci gaba da kawo muku ilmantarwa da kuma faɗakantarwa da karatuttukan malaman addinin Musulunci.
Ga su aikin su. Saboda haka Malam Suleiman Abdulkarim, ku dafe mana can kuma ku ci gaba, ku tsaya iya can, ba sai kun shigo wannan layin ba. 'Yan Kala Kato da duk wani ɗan iska ku banmu da shi, ko kuma ku tattaro waɗanda suke na waje, kun gane ai, ku ci gaba da yi. Mu kuma waɗannan ku banmu da su. Shi yasa mu ma ba za mu shiga naku ba, kuma ku banmu da su. Kun gane? Haka dan tun lokacin da ya fara muka karfafe shi, tun daga wasu suka fara soke-soke, yau dan drama zai yi kaza. A to ai dama Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina, ko ma kunta tadri mal kitabu walal imanu, sai Allah ya ce walakin me ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ya ce da baka san littafi ko imani ba, amma da muka yi nufin ɗaukaka addini sai muka yi amfani da kai, muka sanya wannan shiriya da Qur'ani ta zama wani haske a cikin ranka don mu shiryar da mutane ta hannunka daga cikin bayinmu. An fahimci abin da kyau? To kaga wannan shiriyar, to Allah yana iya amfani da mutane da dama domin yawa. Idan ka duba sahabbai, akwai wa'inda da 'yan giya ne, Allah kuma ya shiryar da su kuma ya ɗaukaka wa musulunci da su. Akwai wanda da 'yan sara suka ne, Allah ya dawo ya ɗaukaka wa. Haka shi musulunci baya waiwayen abin da ka yi a baya mara kyau. Idan ka dawo ka gyara, to sai kuma Allah ya amfani da kai don ya daga addininsa. Saboda haka kaga shi yanzu Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da shi yana daga addininsa. Sannan kamar yadda muka faɗa cewa harkar da'awa harka ce wacce take ta karkasu, saboda dama shi musulunci aikin da ke cikinta ya wuce mutum ɗaya ya ɗauka ya gaba ɗaya. An fahimta? Dole sai wani ya kama can, wani ya kama can, wani ya kama can. Musamman a zamanin da muke ciki na social media, rigingimu ne suka taso musulunci dama, hagu, gaba, gabas da yamma, kudu, arewa. An fahimci abin da kyau? To saboda haka kaga irin wa'innan fitintunun dole akwai bukatan sai mun samu masu kama mana.
Shi yasa Allah da ya tashi sai wani magana a cikin aya guda ɗaya, sai ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ce me? Jahidil kuffara, sai ce me? Wal munafiqina waghluz alaihim. Ya kai wannan annabi, kayi jihadi ta hanyar karya wuyan kafirai da kuma munafikai, ka karya ƙashin bayan da'awarsu, sannan ka kausasa wajen kawar da duk makircinsu wa addinin Allah. To Allah ya ce kuma wa ma'awahum nar, Allah ya ce makomansu kuma wuta ne. Hikimar da yasa na kawo wannan shine jahidil kuffara, akwai waɗanda su jihadin da za su yi za su farauto mana waɗanda suke kafirai ne asaliya, ba su taɓa jin ƙanshin musulunci ba, su shigo musulunci. To wasu kuma a cikin musuluncin sai su gyara aƙidun musulmi, ta yadda in wancan ya shigo zai tadda wajen zamawa mai kyau. To aka kaga su aikin da suke yi shine ƙoƙarin musulantar da bayan Allah. Mu kuma aikin da muke shine gurɓatattun musulmi masu sa rigan musulunci, mu tabbata mun kakkaɓe su, mun haska su, kowa ya gane 'yan iska ne, maƙiya Allah ne, maƙiya manzo Allah ne, ta yadda in wancan ya shigo wa'annan ba za su gurɓata shi ba. To shi yasa za a ga a da duniyar Najeriya kakaf ba mutanen da Allah ya sharrafa su da da'awa ta gaskiya kamar Ahlus sunna. Saboda haka muna godiya wa Allah da wannan tashrifi. To saboda haka kaga su aikin su. Saboda haka Malam Suleiman Abdulkarim, ku dafe mana can kuma ku ci gaba, ku tsaya iya can, ba sai kun shigo wannan layin ba. 'Yan Kala Kato da duk wani ɗan iska ku ban mu da shi, ko kuma ku tattaro waɗanda suke na waje, kun gane ai, ku ci gaba da yi. Mu kuma wa'annan ku ban mu da su. Shi yasa mu ma ba za mu shiga naku ba, kuma ku ban mu da su, kun gane ai. Saboda haka sanar wannan ma da aka fitar, hankalinsu ya tashi, kuma ba abin da zai fasa, muka ce musu ba abin da zai hana insha Allah. To saboda haka a wannan shimfiɗa ce kuma matashiya ne.
Ya duba ya ga me ya gabatarwa da kansa dan gobe. Haka ina kira zuwa ga al'ummar musulmi, dan Allah duk wanda yake da gudunmawar da zai bayar ya bayar. Akwai account number a nan wajen. A karanto mana account number din. Ni in faɗa da kaina.
Gaskiya ne.
Ba shi ba ne a nan?
A zai rubuta.
To, a karanto mana account number ɗin nan. Sannan idan an karanto account number din shine Wato
86.
Taɓawa kika yi?
Wallahi ba taɓa na ba.
Ni zan faɗa da Hausa, kai ka faɗa da Turanci.
Kuka taɓa?
86.
86.
Kaga 86 ko?
Eh.
86.
Haka.
80.
80.
57, sai 04, sai 27. Wannan da Hausa kenan. Barin ƙara maimaitawa da Hausa: 8680570427. Turanci. Wanda suke TikTok an sa alika rubuta account ɗin a ƙasan nan gurin. Sterling Bank.
Sterling Bank.
Eh.
86 Darul Iman Da'awa Project.
So kuma ni mai magana da na faɗa, bayan na faɗa kamar yadda kuka faɗa, yanzu inda za a samu adadi na mutum, yanzu mutum miliyan nawa muke da shi a population a Najeriya?
Wallahi. Miliyan 250.
To ana maganan population sama da mutum miliyan 200. To ni yanzu da na faɗa, ni mai magana, kaga 86 ko?
86.
80 57.
04.
04.
27.
27.
Sterling Bank.
Ni yanzu da na yi magana yanzu, a bari in gani. Kamar nasa 8 Na gan 86, kamar nasa 86, sai na sa 6 8 86.
86.
8.
80.
Wasu nan. To ni yanzu da nake magana yanzu, tunda an ce a saka, da za a samu mutum dubu nawa?
Mutum, in aka samu mutum 50,000 suka sa 1,000 ɗaya, za mu haɗa kuɗin. In aka samu mutum 10,000 suka sa naira 5,000 5,000, za mu haɗa kuɗin.
To a rago.
In muka samu mutum 5,000 suka sa dubu goma goma, za a haɗa kuɗi. In muka samu mutum 50 suka sa miliyan ɗaya ɗaya, za a haɗa kuɗin.
Mutum 50?
Eh.
Ka gani? Kuma wallahi akwai masu arzikin da za su iya saka naira miliyan ɗaya ɗaya nan take ba tare da kowa ji wana ba.
Wallahi. Gaskiya.
Amma bari mu tafi wancan matakin. Yanzu an samu mutum a dubu biyar biyar, mutum nawa ne za su haɗa wannan kuɗin?
Mutum 10,000.
Mutum dubu nawa?
10.
A lissafa mu 5,000 5 na mutum 10 nawa kenan? 50,000. To ni mai magana bari zan saka na mutum 10 tun daga kaina, mahaifiyata da raguwan iyalina. Saboda haka dan Allah muna kira duk wanda saƙonmu ya kai mai yana da halin da zai saka ₦5,000 abin da ya sama a wannan account ɗin ya saka, saboda aikin addini za a yi. Saboda haka gashi nan mun saka, muna kiran kuma mutane dan Allah duk wanda yake da abin da zai yi a taimaka dangane da wannan program ɗin. Wannan shine. Saboda haka a kuma wannan bidiyon, iya wannan sanarwar da aka faɗa da account ɗin, da izinin Allah za mu fitar da shi.
Insha Allah.
Za mu abin nan kuma bayan ni na yi, da izinin Allah ɗaiɗaikun mutane da na sani suna da zuciyayin irin waɗannan abubuwan, za mu tuntuɓe su don mu ga sun ba da gudunmawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah.
So ban sani ba, yanzu kana da wani kira na ƙarshe yanzu?
Eh, zan yi kira daga nan kuma na san mutane suna ta sa kamar yadda ka sa, malam. Muna roƙon Allah, kamar yadda ka sa wannan 50,000 ɗin, Allah ya ninka ma dukiyanka so 50,000.
Amin, amin.
Wanda ya sa 100,000, Allah ya ninka mai dukiyan so 100,000. Wanda ya sa 200,000, Allah ya ninka mai dukiyan shi 200,000. Wanda ya sa miliyan 1, Allah ya ninka mai dukiyan shi miliyan 1. Wanda ya sa 1,000, Allah ya ninka mai dukiyan shi 1,000. Kuma Allah ya ba mu duka gabaki ɗaya fawzan aziman jannatun na'im. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah kuma ya tabaraka ta'ala ya albarkace abin da muka yi gabaki ɗaya. Wannan abin da kuke yi, yan uwa, mu fatan mu shine yau mu haɗa kuɗin nan, yau yau ɗin nan, dan muna tsoron za mu iya rasa wurin. Pastor na kira na ko? Ka gani. So dama sun ce mana mu yi ƙoƙari mu zo yau. Mu yi ƙoƙari mu zo yau don akwai mutane a kasa. So in Allah da in muka gama live ɗin, zan kira shi in ce mai dan yi haƙuri mu gani zuwa yamma. In Allah ya so a cikin live ɗin nan mun iya haɗa kuɗin nan, to masha Allah. Amma bari in ga maku wani abu, yan uwa masu albarka. Project ɗin nan na yin gurin da za a yi training masu musulunta su zama masu da'awa, ba za fa mu fasa shi ba. Mun ɗauko shi kenan. Ko da mun rasa cocin nan, sai mun yi shi. Balle ma in Allah da ba za mu rasa ba. Nasara ne gare mu siya cocin nan. Kada coci su ƙara siya, don coci yanzu su ne highest bidders. Su suka kawo, za su sun ce za su ba da miliyan 58. So su ne highest bidders. So in Allah ya taimake mu muka mallaki wurin nan, to alhamdulillah. Akar maka Allah, ina ganin shine abin da nake so in faɗa. Ka gani ban ma san ana kira na a waya ba, kuma gashi kuma pastor na kiran mu. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya sa.
So ga kan number nan an saka a nan, a nan sai dai ban ka rubuta a nan gurin.
Ga mutane suna cewa sa kan number.
Ni ban ga ya appearing bane a nan.
Ga number nan, amma ba faɗi bankin ba, Sterling Bank ne.
Wannan Husaini Jikan Noma ne yasa.
Okay.
Sterling Bank. So yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Irin wayannan abubuwan ba sun zama dole ba. Yanzu ya kamata a ce akwai mutanen da in an yi tsari tura masu irin wannan za a yi ta ƙasa. Su ba da gudunmawar da a yi aikin ba ma san ina kuɗin ya fito ba. Kawai aikin aka gani. So wannan shine dalilin da yasa nake cewa ya kamata maganganun mu su yi karanci, aikin mu ya yawa. Kuma duk wanda zai bayar, dan Allah kakka damu da wai daban da wasu mutane, la'akari da yadda malinta take a baya. A da baya zaka ga malami shine asfalus safilina ta fuskar rigar da yake sawa da gidan da yake zaune da abincin da yake ci da iyalansa. To har yanzu tunanin wasu alamar malanta ta Allah ya kamata yana tunanin kana malami na Allah ai bai kamata a ganka da riga mai kyau ba, bai kamata a ganka da mota mai kyau ba. Alhali kuma yanzu wannan motar taku, in ba sa'a ba, kafin kowa ya fita uzurinsa na kansa nashi wanda ya shafi rayuwarsa, za ka samu ya tafi uzuri bakwai ko takwas wanda ya shafi addini. Eh, ko sama da haka.
Motar ma ta aro ce ya Sheikh.
A gani?
Wallahi.
Allah zai kawo.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah zai kawo. So wannan yana ciki. To da haka sai ya zamanto wani in an ce a bada kuɗi, A aikin addini, in ya kalle ka, ya kalle shigarka, sai ga kai, anya ko in dai ba wannan kuɗin kake ɗiba ba, ta ina za ka yi kai wannan rayuwa?
Sun manta mu ma muna zuwa kasuwa.
Bayan wannan ma, kama ajiye maganan, ana bambancin mu da sahabbai.
Wallahi.
Idan aka ce a bada gudunmawa, su idan mutum babu, zaka ga tashin hankalin da yake shiga. Shi yasa kaga sanda Allah yake maganan ba laifi, sai ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahu. Ba laifi ga waɗanda in suka zo suka ce ka ɗauki wani abu ka ba su dan a tafi jihadi. Kulta, kai annabi ka ce masa, la ajidu ma ahmilukum alaihi, ban samu abin da zan ba ku don ku tafi jihadi ba. Allah ya ce wa ya tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Daga mutum ya juya baya gaban annabi yana kuka saboda baƙin cikin ga matsala ta addini a taimaka ta taso, ba shi da shi, zai juya ya bar gaban manzon Allah yana kuka. Amma mun da sai ga mutum, to kaga mafi karanci idan kana musulmi aka ce ga wasu mutane sun tsayi za su yi addini, za su kira zuwa ga Allah, in kana da gudunmawa ta kuɗi ka bayar, in kana da gudunmawa ta lokaci ka bayar, in babu, mafi karanci ya zamanto kana iya musu addu'a da fatan alkhairi, ba wai ya ka kulla musu sharri ba. Shi yasa kullum nake ci a babin tarbiyya, masu tunanin a ɗauki makami a yaƙi tunanin banza ne. Saboda me? Damar da muke da ita ta da'awa, wannan damar fa annabi ya rasa, dalilin da yasa yin hijira ya bar Makka ya tafi Madina. Sannan al'ummar da ba a yi mata tarbiyya ba, ta saba da abu biyu: lokacinta ta ba da shi saboda addini, idan ana buƙatar kuɗi ta bayar saboda addini. Dan Allah, wanda bai iya ba da lokacin shi ba, bai iya ba da kuɗin shi ba, shi kake tunanin ya ɗauki ran shi ya ba addini? Kaga ɓata lokaci kake, ba zai taɓa yiwuwa ba. So saboda haka, insha Allahu, dukkan yan uwa da suke kan irin wannan hanyar, wannan mu'assasa, wannan makaranta a shirye take, za ta haɗa kai, za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe don a yi aikin addini da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma ya ƙari yan uwa da lafiya, ya ƙara muku rufin asiri wanda za a ci gaba da yin wannan aiki na da'awa insha Allah. Yan uwa da suka ba da lokaci suka saurara, muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana iya ƙara.
Kana ganin za a kira sunayen wanda suka ba da gudunmawa?
A ba sai an kira ba.
Masa addu'a.
A kawai ba sai an kira.
Masa General addu'a ke.
Sai dai kai musu general addu'a.
To Allah ya
Duk wanda ya ko kai baka san shi ba, Allah da ya saboda shi ya san.
Gaskiya ne.
Ba shi kenan ba?
Haka ne.
Nan mun bayyana ne kawai saboda abu biyu. Abu na farko shine a yi ƙarfafi wasu. Amma asalin abin da ya shafi taimako, Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma, in kun bayyana sadaka kuka bayar, madalla. Amma Allah ya ce wa in tukhfuha, da za ku ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara, ya fi zama me. Shi yasa Qur'ani yake maganan ciyar da dukiya, sai ce alladhina yunfiquna amwalahum, sai ce bil laili wan nahari, sai ce sirran wa alaniya, dan ya nuna bil laili, kaga takdimin dare, wanda ya nuna yin ta da daddare ya fi yin ta da rana, sirran sannan wa alaniya, wanda ya nuna cewa yin ta a ɓoye ya fi yin ta a bayyane. Saboda haka duk wanda akwai wani bawan Allah a Nijar, ina kyautata mai zato. Mutumin nan Allah ya mai arzikin da kusan yana faɗa cewa shi dai daga shekara kaza bai san wani abu da yake nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda bai mai ba. Na daɗe a rayuwata in ga mutumin da yake da dukiya kuma yake aiki da ita da ikhlasi, ma'ana zai yi abu kuma bai buƙatar duk duniya a sani, daga kai in yi masu Allahn da yawa su kaɗai yake buƙatar. Kai da aka yi ta hannunka sai shi, sai Allah, in ba wannan ba duk duniya. Har yanzu a kowace munasaba ya ƙi yadda cewa ko da sunansa mu kira cewa yana yin wannan aiki. So haka ya kamata kowa ya ginu, sanda duk za a yi abu ya zama hammun mu shine ya aikin ya zama na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. Allah ta'ala ya samu.
Ka tuna mun wani abu, kwanan baya mutum 32 aka riddar a Nijar. Kuma muka zo muka samu labarin Mamman Mamman ya ja riddar da mutane 500 a Nijar, Fulani. Wanda Fulanin nan, kaman abin da ke faruwa, su ainihin wasu, akwai wasu Fulanin da 'yan Nijar suka mai da su kaman masu yin gashin nan su yi hasken nan da sauransu. To ba a kyautata masu mu'amala sosai. So dalilin haka Ana kiransu wayanda ba su bin Allah, ko wani wanda ya fassara min abin da ake kiransu wayanda ba su bin Allah. Dalilin haka sai Kristoci suka je suka shige su, kamar yadda dai muke cewa maguza, muke cewa wayannan in suka tuba a ce masu tubabbu, haka su ma suka masa Nijar. To yanzu ran nan guda 100 da suka yarda, sai muka ce to mu muna son mu shiga Nijar a je a yi da'awa, a nuna masu Christianity nan ba shi bane, musulunci shine gaskiya. Amma mun kasa samun yadda za mu je. Akwai wani gari ana ce mai Isu ne, to sun je wurin sun riddar da mutane da yawa. So da wasu wurare haka, eh, Isa ko? To
Cikin Najeriya ne ko?
Nijar.
An wuce bodan Najeriya kafin.
A'a, Isa ai kaman tana Najeriya ne, sai dai ko Isan guda biyu ce.
Akwai a Niger, akwai a Nijar.
Amma ta wurin ne zaka shiga wurin.
Eh, kafin ka ƙarasa bodan Nijar ne.
Yawa, eh, sai ka je Isa ne zaka shiga.
Ka wuce Magama.
Haka. So lalle sun je wurin, gaskiya sun riddar da mutane da yawa, kuma muna son mu je. Eh, muna son mu je wurin. Sa'annan Allah ya saka da alheri. Ka so ka buɗe layin telefon, ka manta.
Eh, a'a, ina nufin nan gaba.
Okay, to insha Allah.
Tunda ai yanzu wannan mukaddima ne na abin da muke ciki yanzu. Kaga ba a faɗi yadda kuka fara da'awa ba da nasarori da aka samu da matsaloli.
Haka ne.
So nan gaba insha Allah mun sake sa za mu yi program na biyu.
Insha Allah.
To za mu buɗe layin waya mutane su bugu. Amma yanzu maganan a kawo kuɗi shi ya fi damun mu, kar a buɗe layin waya wani ma ya zo ya kawo wata matsala ya ƙoƙarin sauke mu daga abin da muka zo. Ka san mutane, to yanzu muna maganan a kawo kuɗi ne, shine abin da ya fi damun.
Gaskiya ne.
Ya Allah ya sa mu dace.
Amin. Duk wanda ya bada, Allah ya saka mai da alheri. Allah kuma ya sa su fi haka, Allah ya ƙara musu arziki.
Allah ya mutu ya albarka.
Amin.
Duk wanda ya bada 1000, Allah ka ninka masa su 1000. Wanda ya bada 2000, Allah ka ninka masa su 2000. Wanda ya bada 10,000, Allah ka ninka mai su 10,000. Wanda ya bada 50,000, Allah ka ninka mai su 50,000. Wanda ya bada 100,000, Allah ka ninka masa su 100,000. Haka wanda ya bada miliyan 1, Allah ka ninka masa su miliyan 1. Kuma Allah ka shirya mana zuri'an mu, Allah ka yi musu albarka, kuma Allah ka karfafe mu a cikin wannan addini. Allah kada ka gajiyar da mu akan wannan addini. Allah ka kawo mana tallafinka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب
Duk wanda aka yi.
‘Yan uwa, a daidai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo na ziyarar da ‘yan uwa masu da'awa kira zuwa ga addinin Musulunci suka kai wa Ustaz Ibn Alkasim Asadul Islam da kuma ziyarar da suka kai wa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah garin Kaduna. ‘Yan uwa, ku daure ku cire son kuɗi, ku daure ku yi imani da Allah, ku taimaka don ganin an sayi wannan coci. Duk wanda ya bada wannan kuɗi sadakatul jariya ne. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a taimaka, a taimaka, a ɗauki wannan account number da suka gaya, a yi ƙoƙari a sa abin da ya sawwaƙa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.